Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyon ya ta'allaka ne ga mu 'yan Najeriya da ma shugabanninmu da duk wani mai faɗa a ji. Dan ya Rasulullah, ku taya mu yaɗa wannan bidiyon. Zan yi bayani ne akan ƙwato 'yancin mu, mu baƙaƙen fata waɗanda muke zuwa yin aiki gidan Larabawa. Har yanzu mu ma a cikin ƙalubalen muke, dan ba zan cire mu ba, mu ma muna ciki gaba ɗaya. Da duk waɗanda suke zuwa aiki gidan Larabawa, ƙaddarar mu ce, babu yadda za mu yi. Ko kun taɓa ganin wanda ya canza ƙaddarar sa? Babu yadda za ka canza ƙaddarar ka ba. Ko mahaifiyar da ta haife ka ba ta isa ta canza maka ƙaddarar ka ba, ita ma haifar ka kawai ta yi. Amma me abu na farko abin da zan yi magana akai shine game da aikin gidan Larabawa. Kun ga ejojin nan su ne makasudi, su ne ummul aba'isin faruwar duk wani wulakanci da Larabawa suke mana, kuma ba ma iya Larabawa ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, bidiyon nan da muke magana a kansa, ni ban santa ba wacce aka yi wa wannan al'amarin, amma ji nake kamar ni aka yi wa. Wallahi abin nan ya taba ni, ya taba zuciyata. Duk da ni ma na yi aiki a gidan Laraba, babu abin da ban sani game da Balarabe ba. Waɗanda suka san labari na na lokacin da ina Oman, kun ga gwagwarmayar da na yi da Larabawa, kun ga kuma yadda na karke da su. Daga ƙarshe har 'yan sanda na kai ƙara. Akan me? Akan cewa su bar ni in tafi in bar ƙasa, saboda na gama contract ɗina. Sannan iyaye, ina mai jan hankalinku, duk sanda yarku ta yi kwana ɗaya, kwana 2 ba ku ganta online ba, ku tuntuɓi agent ɗinta, saboda ba zai taɓa yiwuwa ne ta zauna ba waya ba. Kuma rashin waya a hannun mutum yana gidan aikin Larabawa illa ne, illa ne. Kar ku lamuncewa haka. Iyaye mata, ku ce no akan wannan al'amari. Sannan mu ma mu da muke zuwa aikin, kar wacce ta lamunce da wannan al'amari. Karɓewa mace waya a gidan aiki ba hujja bane ba. Ya za a yi kin bar ƙasar ki, kin bar iyayenki, kin bar watakila ma kina da 'ya'ya, ki bar su ki zo ki nemi kuɗi halaliya ki, amma a hana ki waya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka maganar da zan yi a nan shine, ni Halima Halima, yanzu haka ina zaune a ƙasar Dubai, ba aiki nake ba, kasuwanci nake a yanzu haka. Amma a baya, shekara 2 baya da suka wuce, na yi aiki a Oman, kuma sannan na yi aiki a Saudiya. Duk wani wulakanci da tozarci da wulakanci da zaluncin Laraba, babu abin da ban ɗanɗana ba a rayuwar nan tawa. Har horon yunwa an yi min akan an karɓe min waya domin in ƙwato wa kaina yanci. Na hana kaina abinci saboda me? Saboda in tabbatar musu da cewa na san me nake, na san daraja kaina, na san mutuncin iyayena. Duk yadda za a karɓe wa waya a gidan aiki, kar ki lamunce, kar ku kuma ƙara yin wani aiki a cikin gidan nan har sai an dawo miki da wayarki, domin wayarki ita ce yancin ki. Ta yaya iyayenki za su san halin da kike ciki bayan baki da waya? Ku ce no akan wannan al'amari. Sannan kuma ban yadda, ban lamunce yar aiki ta bawa madan haƙuri ba, ko ta bawa balarabiyar ta haƙuri ba akan wani abu da ya shiga tsakaninta da ita. Saboda me? Saboda su ma suna muku laifi, mu ma suna mana abin da bai kamata ba, abin da bai dace ba. Suna ba mu haƙuri? Ba sa ba mu haƙuri, sai mu dan laifi kaɗan. Kowa kuma baya wuce.